Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wasu daga cikin falalolin azumi. Azumi ibada ne wanda ya kasance mafi ikhlasi a wurin Allah Ta'ala. Darajarsa a wurin Allah Ta'ala ya wuce zato da kuma tunanin duk mai tunani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mai azumi yana cikin bautar Ubangiji ne, ko da ya kasance yana kwance a kan gadonsa, muddin bai yi gibar ɗan uwansa musulmi ba. Har wala yau Abu Abdallah alaihi salam yana cewa baccin mai azumi ibada ne, sannan shirinsa tasbihi ne, addu'arsa amsasshiya ne, sannan kuma ibadarsa karɓaɓɓiya ce. An karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa hamamin bakin mai azumi a wurin Allah Ta'ala ya fi almiski ƙamshi. Har wala yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda ya azumci wani yini guda domin Allah Ta'ala, to zai kasance kamar ya yi azumin shekara ne. A wani wuri kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda ya azumin yini guda, Allah Ta'ala zai shigar da shi aljanna. Idan muka yi duba da waɗannan falalolin azumin, za mu ga cewa abubuwa ne masu matuƙar muhimmancin gaske. Mu ɗau maganar giba. Idan muka yi duba za mu ga yana daga cikin haramci wanda ba a son mai azumi ya kasance yana yi, kamar a ce gulma haka, yi da mutum, zunɗe da dai sauransu, duk suna daga cikin giba. To idan ya kasance mutum ya kiyaye wa'innan abubuwa, to insha Allah zai samu falala da kuma ladan shi cikakke a wurin Allah Ta'ala. Sannan kuma ya fi a ce mutum yana barci ko kuma ya kwanta ya yi barci wunin ranar da yake azumin, akan a ce ya ɓata lokacin shi ya yi azumi amma azumin nan bai zama karɓaɓɓe ba. Dalili kuwa shine saboda ya yi da mutum. Sannan idan muka yi duba akan azumtan yini ɗaya, za mu ga cewa yana da falalan gaske, saboda manzon Allah ma ya faɗa cewa kamar mutum ya yi azumin shekara ne. A wani wuri kuma yake cewa aljanna ta wajabta a gare mutum. To ina kuma ga azumin Ramadan, wanda babu wanda zai iya iyakance falaloli da kuma daraja da kuma lada da ke cikin shi. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.